Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu. Babi na 8. Ƙarfe 7 Amina ta gama haɗa breakfast na gidan. Ƙamshi ne kawai ke tashi. Tana cikin kicin tana mopping ya Abba ya zo shiga kicin ɗin. Ganin ta ya juya da sauri, karaf ya ji ta ce, "Akwai wani abu da kake buƙata ne a yi maka, yaya Abba?" Cak ya tsaya ya juyo, zuciyarsa na tafarfasa. Ya dube ta, wani mugun haushinta yake ji. Ya juya ya yi tsaki, ta bi bayansa da kallo, tana tsaye da mofa a hannunta. Wasu hawaye suka saukan mata. Umma da ta shigo ta same ta haka, mamaki ya kashe ta. "Ke, kukan me kike yi kin kafe ƙofa da kallo riƙe da mofa?" Bata san Umma na yi ba sai da Umma ta sa hannu ta ɗan turke ta cikin rashin sa'a. Amina ta yi baya ta zame, ji kake tum akan tiles. Ta zabura ta zauna, Umma ta taɓe baki. Ta ce, "Mutum sai rashin ƙwari. Ko da yake wannan ƙafafun naki ba lafiya gare su ba. Duk alama yadda ke tafiya kamar wata hawainiya. Kina kwalmaɗa. Sai ki tashi ki yi haƙuri." Ta sunkuyar da kai, ranta na yi mata ɗaci, ta miƙe tsaye. Umma ta ce, "Kin yi breakfast ne?" Ta gyaɗa wa Umma kai ta ce, "Good. Bari in yi breakfast, idan kin gama ki shirya za mu je gidan Yadikko. Za ki raka ni. Don idan na bar ki a gidan nan sai kin fi fulawa laushi. Idan Abba ya fara dukan ki. Tunda kunnen ƙashi gare ki. Duk inda yake kina wajen." Ta sunkuyar da kai bata ce komai ba. Umma ta fice ta ci gaba da mopping, cikin minti 10 ta gyara kicin ɗin. Ta fito ta kunna burner na turaren wuta, ko ina ya ɗau ƙamshi. A tare da Amina da Umma suka fito suka yi kicibis da Abba da abokinsa. Wani mugun kallo Abba ya watsa mata sannan ya dubi Umma. "Umma, ni fa lamarin gidan nan ya fara isata akan abubuwan da ke faruwa. Na shirya tsaf domin ɗaukar mataki akan abin da ake, duk da har yau ban gama gaskatawa ba. Zan ɗau mataki mai tsauri a kai." Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta dubi Amina da ke tsaye. Ta sadda kanta ƙasa tana sauraron yayi Abba wanda ke faman kumfar baki, ta ce, "Ba mu waje, tafi wajen mota ki jira ni." Sumi sumi Amina ta wuce ta bi bayanta da kallo. Amininsa ne ya gaida Umma, ta amsa cike da kulawa ta ce, "Ya umman taka?" "Duk lafiyan su ƙalau." Ta juya ga Abba wanda fuskarsa babu annuri ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Na san daga inda abun yake, amma yanzu zan samu Yadikko akan magana, zan kai ƙara suruka ta ja mata kunne. Saboda ita ce take aiko min da wannan surƙullen." Girgiza kai ta yi ce, "Umma, ki daina zargin Ammi akai, bana tunanin ita ce. In za ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku." Umma ta kaɗa kai ta yi gaba abin ta bi bayan ta da kallo. Habib ya dafa kafaɗarsa, "Calm down abokina. Na san duk kana wannan rikicin ne saboda zuciyarka aka taɓa Samiha, amma za a gane ko ma wane a wannan irin al'amari. Amma shin waccan yarinyar wace ce?" Tsaki yayi suna tafiya yake faɗa masa 'yar aikin Umma ce kuma baya son ta. Dan kafin ya bar garin nan zai sa a kore ta. Dan sanadin ta yasa gaba ɗaya ya ji ya tsani ƙasar. Shi yana ga jibi zai bar garin ma. Amma duk abin da ake ciki zai kama ko ma wane ne. Murmushi Habib ya ce, "Amma tana da kyau, sai dai na ga wata irin tafiya take yi." Abba ya yi tsaki ya ce, "Gurguwa ce." Habib dariya ya yi suna ƙoƙarin shiga sashen su. Samiha ta taho tana karairaya sanye da riga da skirt na atamfa. Dan Abba ya saki baki yana kallon ta, take ya manta da duk wani ɓacin rai da yake ciki. Ya yi nisa cikin shauƙin kallon ta. Habib ya bugi kafaɗarsa sai kawai ya yi murmushi ya shiga. Sai kai tsaya yana bin ɗakin da kallo, ya dubi Samiha ya ce, "'Yan rainin wayon nan bata gyara min ɗaki ba." Ta kama hanya ta bi Umma. Ko yatsuna fuska ta yi, "Eh, tana buƙatar ka ladabtar da ita ne." Ya yi ƙwafa ya ce, "Yau za ta kwashi kashinta a hannu." Yana ganin yau za ta bar gidan nan. Suna fakin a harabar gidan Ahmad ya hangi mota, take ya ji wani sanyin daɗi ya lulluɓe shi. Tunanin yadda zai ganta kawai yake yi. Hango ta yayi ta fito ita da Umma, ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Yana sanye da blue jeans da farar riga polo shirt. Ya yi mugun kyau kamar ba Ahmad ba. Hula pickup ce a kansa, ya cire gashin kansa kwance lif. Tana kallon sa yadda ya kafe ta da ido. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai, yayi kyau sosai, har ya zama ɗan gayu kenan. Ta ce ta gabansa za ta wuce ya gaida Umma. Ta dube sa a daƙile ta amsa. Mahmud tun daga nesa yake fara fara'a. Ya rugo ya bugi bayan Ahmad ya ce, "Waccan ce mutuniyar?" Murmushi Ahmad ya shafa wajen fuskarsa. Ya za a yi su haɗu? Umma a fusace take koro wa Yadikko bayani, sai dai duk bayanin da take yi hankalin Yadikko na kan Amina, wanda take fatan yin wani abu da yatsun hannunsa wanda suke zara-zara kamar ba na mutum ba. Kumbarta kawai take kallo ta girgiza kai kawai. Ahmad gabaki ɗaya ya rikice jin bayanin da Umma ke yi, yana ƙoƙarin shigowa. Tabbas Amina ce ke wannan aikin, amma ya zama dole ya gana da ita. Gumi ne kawai yake karyo masa. Umma ta dubi Amina ta ga alamar Yadikko hankalinta baya wajen. Ta ce, "Ke, tashi ki fita." Cikin tsawa a firgice ta miƙe ta yi hanyar fita, ƙafarta ta turguɗe za ta faɗi. Ahmad ya riƙo ta. Ta yi saurin ɗagowa, kallon da ta yi masa ya ɗan firgita. Ya sake yi.
Ya sake ta, ya yi mata murmushi ya ce, "Barka da zuwa." Bata amsa mishi ba kuma bai kuma damu ba, dan ya san bata da yawan magana. Ya bi bayan ta can ya ga ta nufa cikin harabar gidan. Shiru ya tsaye a gefen ta, mamakinsa sai ta ga tana malkwaɗewa za ta riƙe da sauri ya tare ta yana roƙonta, "Dan Allah kar ki koma ƙadangaruwa, ina son magana da ke." Ta ɗago idanuwanta ta sauke a kansa ta ce, "Ina jin ka, yi sauri, ina da buƙatar sauya halitta." Ya ce, "Me yasa kike rikiɗa kike zama ƙadangaruwa, kike azabtar da mutanen gidanku? Gashi yanzu haka rikici ake yi." Cikin izza ta dube sa ta ce, "Na sani." Idon ta jajir ta ce, "Bana yafiya ne, duk aka yi min abu dole sai na rama ko waye, don haka ba zan taɓa fasa abin da nake yi ba. Matuƙar ba za su fasa wulaƙanta ni da cin zarafina ba. Yanzu aka fara." Zai yi magana kawai ta malkwaɗe ya ga ta yi ƙasa. Ta zama shimfiɗaɗɗiyar ƙadangaruwa. Ya sharshe gumin da ke karyo masa ya kafe ta da ido tsaye. Jiki babu ƙwari Ahmad ya juya zai tafi. Ya jiyo muryarta daga bayansa tana faɗin, "Bana shiga harkar kowa, rayuwata daban da ta sauran mutane. Shi yasa duk wanda ya azabtar da ni, nima sai na azabtar da shi. Ko wane ne duk duniya. Mutum ɗaya nake ɗagawa ƙafa, shi ma ina gab da koya mai hankali." Ya yi saurin juyowa ga mamakin sa ya ganta tsaye ta koma mutum sak. Ta rungume hannuwanta a ƙirjinta. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba duk da irin yadda ta ɗaure fuska cike da fushi. Wani miyau ya haɗiye ya ce cikin sarƙewa, "Wane ne wannan mai sa'a da kike ɗaga masa ƙafa?" Murmushi take yi, murmushin ƙeta Amina ta yi ta ce, "Yaya Abba ne, sai dai shi ɗin ma ba wai ya ƙetare azabtarwa ta ba ne, ko yana da sa'a abin bai juyo kansa ba har yau, bai shiga gona ta yadda ya dace ba, amma yana gab." Take idon Ahmad suka canja launi, ya ji wani irin kishi ya turnuƙe sa. Abba ya maimaita cikin ransa, ko dai tana son Abba ne ko yana son ta. No, no, Abba ba zai taɓa son ta ba. A yadda ya san halinsa ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Look Amina, ke ɗin musulma ce, bai dace kina aikata irin waɗannan abubuwan ba ga ƴan uwanki musulmai ba. Kuma shi Abba ɗin kina da wani kusanci da shi ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ko kaɗan. Ka kwantar da hankalinka, na san kishi ne ya kama ka kake faɗin hakan, babu wata alaƙa tsakaninmu. Asali ma ya tsane ni duk ni ban tsane sa ba daga farko, amma yau cikin awanni 2 kacal na ji na tsane sa, sannan na sa wa raina duk abin da ya min sai na rama." Idanuwanta suka canja kala. Tun daga nesa Ahmad yake hangen tahowar Mahmud. Ba wata budurwa ya ɗan kalle ta da kyau, take ya tuna da ita. Ita ce wacce ta buge sa da mota. Ita kuwa murmushi take sakar masa tun daga nesa, shi ma ya faɗaɗa fara'arsa. Amina ta kaɗa kai ta ce, "Zan ba ku waje, ga wannan da take zuwa son ka take yi." Kafin ya yi yunƙurin da dakatar da ita, ta bar wajen cikin tafiyar ta. Ya ja numfashi ya sauke ya yi murmushi. Tabbas ya san ta fara son sa tunda har alamu sun nuna tana kishin sa. In har Amina son sa take yi to babu ɓata lokaci zai aure ta. Amma ta yaya zai yi rayuwa da matarsa tana komawa ƙadangaruwa? Sallamar Ummul Khair ce ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya zurma cikin second. Zazzaƙan muryarta ta bugi dodon kunnensa da wani irin amon sauti yayi saurin ɗagowa. Ta yi murmushi, "Lallai patient ɗina ya warke. Ni kuwa ina can ina tunanuka babu dare babu rana. Ina so in san halin da kake ciki." Murmushi yayi, Na warke, ya kike ya Umma?" Umma lafiyan ta ƙalau, tace tana murmushi tana kallon sa tace, "Masha Allah, kayi kyau." Ya ɗan waske ya ce, "Na gode." Ta jinjina masa kai ta buɗe jakarta ta ciro wayarta ta miƙa masa, "Sa min lambar ka." Babu musu ya karɓa ya sa mata tace, "Sauri nake yi, ina da lectures ƙarfe 11 zan shiga makaranta. Zan ɗan yi bitar karatu, amma ya kamata ka ziyarci Umma don ta yi tambayar ka." Mahmud ya karɓe zancen da "Muna nan zuwa insha Allah jibi." Ta jinjina kai ta juya za ta tafi, kasa motsawa ya raka ta yana waige-waige kamar mai neman wani abu. Amina yake nema bai ganta ba, gaba ɗaya hankalinsa a tashe, yana so ya sa ta a idonsa kafin su tafi, yana so ya ga kyakkyawar fuskar ta, yana so ta yi masa sarautar nan tata da izza. Ya shafi sumar kansa daga bayansa. Mahmud ya bugi kafaɗarsa ya ce, "Dalla malam, an zo wajenka amma babu ko rakiya, kana nan kana tunanin naka da ka saba. To ina mutuniyar taka take? Na ga ta bar wajen da ta hango mu." Murmushi Ahmad ya yi da kansa da yayi kawai ta yi tozali. Murmushi Ahmad ya yi daga kansa da ya kawai ya yi tozali da ita a jikin flowers a ƙadangaruwa. Ƙoƙarin sallamar Mahmud yake amma sam Mahmud ya ƙi tafiya. Haka ya juya suka tafi a tare. Yana barin wajen ta yi sasanci tsakanin 'yar gude da Umma, don Umma ta tsaya kai da fata akan ita ce take mata aikin ƙadangaru, yayin da 'yar gude abin ke ɗaure mata kai. Ita ba ta da lokacin da za ta je gaban wani malami ko matsafi.
Saboda wata banza. Cikin fushi Umma ta fito suka yi kicibis da Amina. Ta watsa mata rara ta ce, ke kuma fa daga ina? Ina ta neman ki. Amina za ta yi magana ya duka cikin fara'a ta ce, Aminatu, ina ta so in ganki mu yi hira ko? Murmushi Amina ta yi ta sunkuyar da kai. Ya Dukko ta girgiza kai ta miƙa Amina turare ta ce, ga turaren tsofaffi nan ki je ki shafa. Sannan duk ranar da kuka sake zuwa za mu zauna ki bani labarin ƙauyen ku. Yan dariya Amina ta yi, fararen haƙoranta suka fito. A karo na farko da ta yi dariya kenan tun zuwan ta birni, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Umma sakin baki ta yi tana kallon ta. Tana mamakin Amina na dariya cikin fara'a ta ce, ƙauyen kura ya Dukko zan baki labari. Ya Dukko ta jinjina kai, burinta ya cika. ‘Yar tsaki jiki da ita. ‘Yar ta saki jiki da ita. Ta ɗaga ya duka hannu, Umma ko tsaki ta yi dai ta yi gaba, Amina na biye da ita. Ahmad mamakin ganin Amina da ‘yar fara'a tun daga nesa suna haɗa ido ta haɗe rai ta yi kwafa ta watsa masa harara ta shige mota. Gabansa ya faɗi, alamu sun nuna ta yi fushi da shi, dole ya shirya gobe ya je gidan, ko me zai faru sai dai ya faru. Kuka sosai Samiha ke yi wa mahaifiyarta wacce ta zo bayan tafiyar Umma. Cikin shagwaɓa take faɗa masa Abba zai koma, ko kwanakin da ya zo da niyyar yi bai yi ba kwata-kwata, kwanansa 6. Kwantar da hankalinki, ga Sindara na karɓo miki wajen malam, ki tabbata yau ya ci abinci ko abin sha. To ko ya koma soyayyarki ba za ta bar sa ya zauna ba, zai dawo. Kuma idan ya dawo zai zo ne da niyya a ɗaura muku aure ku tafi tare. Nan take Samiha ta saki murmushi ta share hawayenta ta karɓa ta sa a bireziyarta. Daidai Amina sun shigo suna da ido ta harare ta. Ita ko kallon ta Amina ba ta yi ba, ta yi gaba abinta. Umma kuwa fara'a ta faɗaɗa ta ce, Hajjaji, yaushe kika zo kika taho ba kika tako sa'a bana nan. Murmushi Umma Samiha ta yi, ai na zauna jiran ki mi hirar zumunci ne, gashi kin dawo da wuri, an ce kin je ganin Yadiko. Umma ta kaɗa kai ta ce bari ke dai. Umma ta kaɗa kai ta ce bari ke dai, na je kai ƙaran mutuniyarki da take wa yara turan ƙadangaru. Na je Yadiko ta ja mana layi. Ta dubi Samiha da ta haɗa rai, Umma ta ce, a lafiya na ganki haka? Ina Abba, ina su Farida, ina su Fadila? Idon ta ya cicciko da hawaye ta ce su Fadila suna ɗaki. Yaya Abba da Habib suna ɓangaren sa. Umma yana can ya haɗa kaya, wai gobe zai koma. Ran Umma ya ɓaci, sai dai ta san halin Abba kaifi ɗaya ne, babu yadda za a iya canja ra'ayinsa. To me yasa zai koma? Shi da ya ce sai ya ɗauki mataki akan abin da ke faruwa cikin gidan. Ko da yake gara ya tafi, yana tafiya za ta yi rigima da Hajiya 'yar gude da hujja. Na Umma ta jiyo ta ruƙo Samiha tana lallashinta. Ya zo ya wuce su ta nufi kicin. Tsaye take ta gama haɗa sanwa bayan shigowar su ko ina ƙamshi ke tashi cikin kicin ɗin. Ƙamshi mai daɗi ya shiga, yana ganin ta ya ji ransa ya ɓaci. Take ya tuno da laifinta ya tsaya kamar zai dake ta ya ce, me ya hana ki yi min gyaran ɗaki? Ya daka mata tsawa ta razana ta ɗago kai, jikinta ya soma girgiza. Ji take yi juwa na ɗaukar ta. Alamun tana son rikiɗa take ta daure zuciyarta ta cije. Bakinta ta yi banza da shi, yana daga hannu ya tsafka mata mari wanda ya gigice ta kalle sai ce, ba a yi min raini har ke kin isa ina magana ki yi banza da ni, ke ba kowa bace face mai aikin gidanmu. Jin ɗaga muryarsa Umma da su Fadila suka shiga kicin ɗin, hawaye ya wanke idon Amina. Wani zuƙi da raɗaɗi take ji a bayan kunnenta. Idon ta jajir Farida ta karɓe. Ai gara ka yi maganin ta, mu ma haka take yi mana wannan ƙyaliyar. Umma ta ce kin ga yanzu ki jawo kanki mari a banza. Amina ta dubi Umma cikin ranta ta ce a banza. Ai ko ba a banza ba, jikinta sai rawa yake. Fadila ta ce duba yadda jikinta ke rawa kamar an juna mata shokin. Suka kwashe da dariya suka fice. Samiha kamar ta taka rawa saboda murna. Ta ji daɗi sosai don haushin yarinyar take ji. Tunda ta zo ta kalle ta ji tana kishi da ita, duk da shekarunta ba za su wuce 16 ba. Ta bi bayan Abba cikin kissa har cikin ɗaki tana lallashin sa. Habib ya tambaye ta, nan Samiha ta bashi labari, sam Habib bai ji daɗi ba. Ya ce haba Abba, ya za ka yi wannan hukuncin dan bata yi maka magana ba, saboda kana mata magana. Shi ma jiki a sanye ce, ka san bana son isa da izza, musamman idan na ga wanda yake yin su bai taka matsayin da zai yi sun ba. Nan Habib ya bashi rashin gaskiya. Samiha ta fice, ita kwa direct kicin ta shiga. Amina haka ta daure ta shirya abincin Samiha ta yadda Umman ta ce ta koma ɗakin su. Sai bayan magariba Umman Samiha ta fito za ta tafi, Habib ya ɗauke ta a motarsa. Ya ce ba sai direba ya kai ta ba, zai ajiye ta suka tafi. Samiha ta same su a ɗakin da abinci ta ajiye za ta fara zuba, ya ce ta bari zai ci. Ta ajiye ta fita, yana buƙatar kaɗaicewa shi kaɗai. Ranta bai so ba haka ta fice sanin halinsa. Bayan fitarsa ya zuba abincin cokali ɗaya ya ci ya ajiye. Amina na ɗakin ta daddare ta kasa baccin. Aman sautin ƙaran marin Abba kawai ke yi mata yawo a kunne. Lokaci yayi da za ta ɗauki fansa a kansa.
Ya kashe wutar ɗakinsa, already ya haɗa kayan tafiya, ya kwanta bacci mai mugun nauyi ya ɗauke sa. Ta biyo ta jikin ƙofar ta shigo lafceciyar ƙadangaruwa. Baƙiƙirin tana zaro harshe. Take ta ko take takowa, takun sautin ta kaɗai abin tsoro ne. Ballantana girmanta. Ta yi kansa cikin bacci ya ji abu ya hau kansa, yana buɗe ido ya yi tozali da ƙatuwar ƙadangaruwa. Ta sa hannu da kumba a fuskarsa ta yakushe shi. Cikin ƙarfin hali ya soma kokawa da ita. Duk da nauyin da yadda ta danne sa, gumi kawai yake keto masa. Hannunsa na hagu ya sa ya damƙi wuyanta. Ya shaƙe ta. Ta shiga kicikicin ƙwacewa tana watsa masa bindinta. Tana ɗaga ƙaton kanta da idanuwanta koraye suka yi waje. Iya ƙarfinsa ya shaƙe ta. Gumi kawai yake cikin wani yanayi take wanda numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Cikin saƙon ya ɗago kai. Kawai yayi tozali da Amina a kansa ya shaƙe ta. Idanuwanta sun yi jajir, sai gumi ne kawai yake karyo mata ta ko'ina. Kallon kallo suke ita da shi. Sun ɗauki saƙon 40 kafin ya hankaɗa ta faɗi ƙasa gefe. Ta miƙe ta zauna inda ta faɗi, yanayi mata zugi, ta muskuta ta ce, "Wash Allah na." Alamar tana jin azaba, ta yunƙura za ta miƙe. Cikin wata irin murya ya ce, "Dawo ki zauna. Ina za ki bayan baki faɗa min ke ɗin wace ce ba? Shin mutum ce ke ko aljana? Sannan ina so in tabbatar da ke ce Amina da ke aiki a gidan nan ko aljanu ne suka biyo kamanninki?" Ya jefo mata waɗannan tambayoyin lokaci da ya tsare ta da idanuwa. Jikinsa ya jiƙe sharkaf da gumi, cikin tashin hankali yake da firgici. Sai dai da yake namijin duniya ne, ɗaure fuskar sa ya tamau yana kallon ta. Ɗago idanuwanta ta yi ta sauke su a kansa ta ce cikin rashin tsoro ta ɗaure fuska, "Ni mutum ce kamar ka kuma ƙadangaruwa. Sannan maganar aljana, ni ce na sauya kama da aminiyar gidan nan. Ni ba aljana ba ce face Amina da ke aiki a cikin gidan nan. Amina ƙadangaruwa." Ya shashe gumin da ke ɗigowa daga goshinsa duk da sanyin AC da ke cikin ɗakin. Zai yi magana ta yunƙura ta miƙe tana kallon sa cike da rashin tsoro. Cikin ƙwayar idanuwanta yake hango tsanarsa da ɗaukar fansa. Zai yi magana ta dakatar da shi. "Babu abin da zaka ce, duk amsar da zan baka na baka. Amsa ɗaya ta rage, ko baka tambaye ni ba zan faɗa maka, shine dalilin da yasa na zo ɗakin ka, to shine na zo ɗaukar fansan marin da ka yi min ɗazu. Wanda babu wanda yake taɓa ni ya sha lafiya. Na ɗaga maka ƙafa sau babu adadi gudun ranar da za ta zo in ɗauki fansa. Wannan ita ce ranar, sannan wannan ita ce silar tsanarka da na yi, na tsane ka yaya Abba. Alhamdulillah, kai ɗin ka san waye ni, to yanzu sakamako nake jira. Zan shirya kayana tsaf in bar gidan nan." Ta juya abinta cikin tafiyar ta mai kwalmaɗa. Har ta kai ƙofa ta juyo suka yi ido huɗu da shi. Gashin kansa da ya tsaya, idanuwansa sun canja kala. Wani kallo take yi masa mai ma'ana kala-kala ta fice. Har ta fita yana binta da kallo, jikinsa ne ya kama rawa haɗe da sanyin jiki. Babu sauran karsashi a tare da shi. Tabbas wannan ya tabbatar masa da Amina ita ce take azabtar da mutanen gida, sakamakon yadda suke maltreating ɗinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ƙalubale kala-kala a rayuwar yarinyar nan. Anya ko Aminan da ya sani ce? Amina mai aiki da ko ganinsa idan ta yi jikinta yakan kama rawa. Ita ce waɗannan kalaman suka fito daga bakinta babu tsoro babu shakka. Ya sharce gumin da ya wanke masa fuska, ya ɗaga kai ya kalli agogo. Ƙarfe 4 saura na asuba. Ya dubi jakarsa da ke gefe wadda suka haɗu tsaf domin tafiya, jirgin ƙarfe 8 zai bi, wanda duk inda 7 ta ya bar gidan saboda nisan da ke tsakanin gidansu da airport. Me yasa bai gano kowacce ba sai a lokacin da zai bar gari? Miƙewa ya kasa gaskata cewa Amina ce ta fito. Yayi da ƙyar yake ɗaga ƙafafunsa ya nufi ɗakin ta. Tsaye a ƙofar ɗakin nata a karo na farko ya ji bugun zuciyarsa na tsananta. Yana so ya leƙa ya ga halin da take ciki, yana so ya gani shin ita ɗin ce. Tana zaune gefen katifar ta haɗa gumi, hawaye ne ke zarya a kumatunta, kuka take yi mara sauti mai ban tausayi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, bata san yana tsaye ba. Ganinta tana hawaye ɗaure masa kai, cikin kuka take faɗin, "Shikenan tawa ta ƙare, zamana ya ƙare a cikin gidan nan, yanzu ina zan dosa? Bani da kowa, ban san kowa ba, ban san yadda zan yi in ga Hajiya Jummai da ta kawo ni garin nan ba, balle ta maida ni ƙauye wajen inna. Idan na koma ƙauye in ce wa inna me ya dawo da ni, shin can ma asirina zai tonu kamar yadda ya tonu a nan? Can ɗin ba su san ko ni wace ce ba, amma haka kowa ke ƙyamata na, nan kuwa na san tunda wannan azzalumin ya ganni, na san korata za a yi, ina zan dosa? Ahmad sunan da ta tambaya, ina Ahmad zai ajiye ni idan na je gare shi?" Ta fashe da kuka, dole in tattara in bar gidan nan. Duk a fili take magana, jikin ya Abba ya sanyi, hankalinsa ya tashi kamar ya yi mata magana ya kasa kiran sallar asuba, ya sa ya juya da sauri ya bar wajen gabaki ɗaya. Kansa juyawa yake, jiri ne kawai ke ɗibarsa wanda bai san dalili ba. Ya tabbatar da cewa ƙadangaruwar da ta addabi mahaifiyarsa da 'yan uwansa, ya tabbatar da ita ce ke aiwatar da komai Da ke tsorata ƙannensa. Ya tabbatar da ita ce Amina ƙadangaruwa da ta rikiɗa ta shaƙe sa, wacce ta rikiɗa ta dawo mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake yi, gashi za ta bar gidan ya shiga gashi za ta bar gida. Ya shiga kaiwa da komowa hankalinsa a tashe. Shin ya sanarwa da ummansa wace ce Amina? Ya san zamanta ya ƙare, gashi baya son ta, baya son ko ganin ta. Amma a karo na farko tausayinta ya ratsa jijiyoyin jikinsa. Ya so